Idan kana yi a hankali a hankali kuma, to jinin ba zai kai ƙarfin shi. Kakkamance fa, in ka danna, zuciya yanzu ba ta aiki, kai dannawa ka shi zai sa hayyar ka hura jinin ya isa ƙwaƙwalwa. To in ba ka yi da sauri, ka tsaya kana yi kaɗan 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 kaɗan, jinin ba zai kai ba. To kaga ba za a yi nasara ba. Mun fahimci wannan? To saboda haka sai ka yi kana ƙirga 100 zuwa 120, ka haɗa hannayenka ka miƙe su. Eh, wasu haka suke, sai su duka. In ka duka ba za ka yi ba da kyau. In ka haka da hannunka ba zai yi da kyau ba. Dole ka miƙe su, ka tsaya haka: 1, 2, 3, 4, 5, shida, bakwai, takwas, tara, 10, 11, 12. In kuka lura, daga nan wurin ƙarfin yake zuwa. Eh, to amma in nai haka fa, in nai haka, daga nan wurin ƙarfin yake zuwa. Eh, saboda na lanƙwasa hannayena, ka gani? Amma in nai haka, daga nan wurin nan kafaɗata. To in kana yi, insha Allah jinin nan zai ta zuwa har kwakwalwan nan, kuma ka har jini ba zai tsaya ƙwaƙwalwa ba, ba zai tsaya zuciya ba, har gudunmuwa ta zo. In ka gaji, dama yana kusa da kai, shi ma sai ya karɓa ya yi har mota ta zo, har a tafi ambulance, har a isa asibiti, ko kuma mota ambulance ta zo daga asibiti, tunda dama aikin su ne, sai ka ƙyale su su. Mun fahimci wannan? To na farko kenan, mutumin da numfashi babu, bai san inda yake ba. To abu na gaba da ya kamata a yi shine a taimaka mai da numfashi, a taimaka mashi da numfashi. Amma yanzu saboda wannan yanayin da muka samu kanmu, abin da ake koyarwa shine ba dole dole a yi numfashin ba. Ma'aikatan asibiti sun san akwai abin da suke amfani su ba mutum numfashi, su za su yi. Amma a nan masallaci kaga babu abin nan, kuma ba za ka je baki ake sawa a yi numfashin. To ka gani yanzu kada ka je garin yi mashi numfashin kai ka sa mai wata cuta ko kuma shi ya sa maka. To aƙalla dai a samu a harba jini daga zuciya zuwa ƙwaƙwalwa, daga baya in an je asibiti an ci gaba. Kuma ana so in za a samu wani kyalle sai a sa a bakin shi, a ɗan rufe bakin da hanci, so that ko da akwai wani abu, kaga in kana harba nan abubuwa suna fitowa daga hunhun shi, ko akwai kila yana da ciwon TB ne, ko yana da ciwon, Allah kiyaye, kila corona din akwai da sauransu. To kaga wannan kada kai ma kana shakan numfashin ka ɗauka. To shi yasa sai aka ce yanzu a haƙura da wannan. In Allah ya kai mu by next year, Allah ya sa abubuwan nan suka ƙara yayewa, za mu nuna mutane har yanda ake numfashin, yanda ya kamata a yi numfashin. In ka hura mashi iska, wannan iskar ta ishe shi ya rayu da ita. Idan muka shaƙi iska, muna shaƙa 21% oxygen. Iskar da muke shaƙa akwai kashi 21 cikin ta oxygen ne. Kuma idan na shaƙi yanzu 21% oxygen ɗin nan, kashi 5 kaɗai nake buƙata. Kashi 16n iskar da nake numfashi ta waje biyo ta yake yi. Kaga wata hikima Allah, na shaƙa kashi 21 cikin wannan iskar oxygen ne. To amma kawai kashi 5 nake buƙata, kashi 16 in na yi numfashi fitowa yake. To idan kaga abin da ya fito, ni kuma zan hura mashi ko? To idan na hura mashi, kaga alal aƙalli kashi 16 na hura mashi, shi kuma yana buƙatar nawa? 5. Kaga har akwai 11 ma da zai ragu. To amma saboda wannan yanayin shi yasa ba lallai yanzu mu koya mutane yadda za su yi wannan numfashin ba. Alal aƙalli dai mun koya mutane yadda za su danna ƙirji. Now next abu da za mu yi shine, akwai waye za mu samu mara ɗan jiki? Wani zai ɗan taimaka mana wanda tsayin shi bai wuce wannan ba? A kana da tsayi ai, wani ɗan wanda dai bai da tsayi haka gajere, abokina ko kai? Eh, yawwa, ya haƙuri. To sa kanka nan wurin. To ka saki jikinka kawai duk yanda ne maka, ka gane? Duk yanda ne maka kawai sai kawai. Yanzu ala kiyaye, mutum ne kawai ka zo. Mun gama na farko ko? Ina ji mun fahimta, mutum baya numfashi, bai san inda yake ba. Yanzu na biyun shine, ko Allah ya kiyaye, ana cikin sallah sai mutum kawai gaf sai aka ga ya faɗi. Ƙila dama baya lafiya, ƙila hawan jini, Ila wani dalili, ko ya yi azumi bai ci abinci ba, ko yunwa, ko kawai ya ji wani hajijiya ya faɗi, ko zafi, ko numfashi ya ji sama-sama, ko farfadiya. Ka san wani lokaci ana cikin sallah kawai sai kaga mutum ya faɗi. Me ya kamata a yi? Malamai sun ce mana wasu daga cikinmu za su iya barin sallan nan su ba shi gudunmuwa ko? To yanzu kawai gashi nan, misali, tana yiwa a cikin masallaci ne, tana yiwa a waje ne. Wancan matakin da muka yi na farko shi za mu bi. Kana zuwa sai ka duba akwai haɗari a wurin nan tattare da shi, kai ma ba haɗari da zai same ka in ka zo ba shi wannan gudunmuwa? Eh, haka ne, mun tabbatar ba haɗari gare ni, gare shi. Na farko kenan. Kullum wannan shine za mu fara kallo. Ba yanda za a yi ka jefa kanka cikin halaka, cikin haɗari. In ba za ka iya ba, ba aikinka ba ne, nemo gudunmuwa wanda za su iya, wanda ya iya ruwa, wanda ya iya aikin wuta, wanda ya iya kaza, wanda ya iya kaza. Mun fahimci wannan ko? To, na farko kenan. Sai na biyu, dole ne fa ka tabbatar mutumin nan bai san inda yake ba. Wani sai ka zo ka taba shi, ka yi taba shi, sai ka ji ya ce na'am. Kila daga sanda ya faɗin zuwa sanda ka iso wurin shi, Allah ya sa kuma hankalin shi ya dawo, ya dawo cikin hayyacin shi. To kaga ba sai dai kai ba shi wata gudunmuwa daban ko? To kullum sai ka tabbatar mutum yana cikin hayyacin shi ko baya cikin hayyacin shi. Sai ka zo sai ka taba, ka kira sunan shi, Kabiru, Muhammad, Abdullahi, sai ka ji shiru. Na taba shi, na taba shi, na ji yayi shiru. Mun fahimci wannan? Ina dubawa ne in ga yana numfashi. Eh, gashi nan yana numfashi. Bai san inda yake ba amma yana numfashi. To kaga zuciyar shi na aiki kenan. Ba zan yi mashi wannan CPR din ba. Me ya kamata yanzu in mashi? Sai in kwantar da shi ta yanda zan kiyaye shi daga haɗarori guda biyu. Na farko, tunda bai san inda yake ba, zai iya yin amai kuma ya haɗe aman ya shiga hunhun shi, ya ja mashi matsala, ya daina numfashi. Na biyu, tunda bai san inda yake ba, harshen shi zai iya komawa baya ya toshe bututun iskan shi, kuma in iska ba ta shiga kuma ya ƙara faɗa cikin wani haɗari. Da yanzu yana numfashi, iska kuma ba ta shiga, ai kuma kaga haɗari na biyu kenan, sai ya daina numfashi. To in kiyaye shi daga waɗannan abubuwa guda biyu, akwai yanda ya kamata a kwantar da mutum. Kaga yanzu yanda ka gan shi, ƙila a rubda ciki yake, ƙila a kaza, ƙila a kaza. Me ya kamata ka yi? Sai ka zo, kaga ga nan ya ɗaga ƙafar shi ko? Sai ka sauke ƙafar a hankali, ka sauke ta. Mun ga wannan? Sai ka sa shi ya kwanta flat, fuskar shi na kallon sama. Mun gane? Ɗan ƙara matsowa gefe nan. To, ga yanan na sa ya yi level. Kuma irin wannan abin da za ka yi, komin nauyin mutum, komin kai rashin nauyin ka, za ka iya yi mashi kai kaɗai, ba ka ma buƙatar gudunmuwa. Ga shi nan na sa shi ya yi flat. To, sai ka zo wannan hannun nashi, sai ka yi mashi haka. Mun gani? Hannun hagu kenan. Mun gani? Na sa shi flat. Akwai waya a jihun shi, akwai makulli. Wannan zai iya jawo mashi matsala. Ƙila ma akwai, kaga tsini ne. Yanzu idan na kwantar da shi, wannan abun zai iya cuke shi. Ƙila akwai wanda suke sa kaman aska ko abin nan a wannan dan yana dan bai gani. To irin wannan sai ka duba, a'a, akwai waya a ajihun shi wanda wajen sa shi wannan recovery position din zai iya lalata waya, sai ka cire su, sai ka aje gefe guda. Akwai gilashi a idon shi, bari in cire mashi, na cire. Akwai wani abu yanzu a wuyan shi wanda zai iya cutar da shi, sai ka cire. Duk waɗannan abubuwan sai ka yi. Na aje hannun shi nan wurin ko? Ɗaya kenan. Wannan ƙafar da ka fara sauke ta, yanzu sai ka zo sai ka ɗaga ta. Na biyu kenan ko? To, sannan sai ka zo wannan hannun nashi, wannan na dama, sai ka ɗaga shi, sai ka aje shi nan wurin a daidai kunnen shi, sai ya kalli sama. Kun ga hannun aiko 'yan yatsun sai su kalli sama, ka aje shi nan wurin. Mun gani? To sai ka zo sai ka sa hannunka na hagu a kan Gwiwar shi ta dama, amin, hannunka na dama akan gwiwar shi ta hagu, ɗayan hannun kuma sai ka riƙe wannan gwiwar shi ta hannu. So da gwiwar ƙafa da gwiwar hannu sai ka mirgina shi. Komin nauyin shi, ko mutum 120 kg ne ko 150 kg ne, kai mai haka za ka iya yi kai kaɗai, ba ka buƙatar wani abin nan taimako. Bayan ka yi haka, to wannan ƙafar ɗan ƙarayo baya kaɗan, wannan ƙafar sai ka sauke ta. Mun gani? Na sauke ta ne saboda ta hana shi murginawa. In ba ta zauna daidai ba, zai iya ƙara komawa, musamman mutum mai nauyi. Sai ka sauke ta. Mun gani ko? Na sauke ta. To a haka yadda na yi mashi haka, ko da ya yi amai ko akwai yawu bakin shi ko jini, haƙorin shi ya cire ko wani abu, ƙasa zai zuba, ba zai shiga cikin huhun shi ba. Mataki na farko kenan. Na biyu, sai in zo wannan harshen shi da muka ce ya fada zai toshe bututun iska. A yanzu da a haka da yadda yake yana na yana numfashi saboda me? Bututun iska. Ai mutane da ke munshari ɗin nan na bacci, ai saboda suna da matsalar root ɗin harshen su, shi yasa yake toshe bututun iska. To amma su da yake cikin hankalinsu suke, idan ya toshe ba numfashin, sai a aika sako ƙwaƙwalwa, sai ta tada mutum daga baccin. Yana tashi, he numfashi, saboda iska bata isa ƙwaƙwalwa ba, sai ta tada shi daga baccin. In ta tada shi daga baccin, he tashi, sai ya numfashi, sai kuma ya koma baccin. Sai bayan minti 30 ko awa 1 ya ƙara, iskar bata ishi ƙwaƙwalwa ba, kuma ta ƙara tada shi baccin. Ya tashi, yana tashi daga bacci, sai harshen sai ya ɗaga, sai ya buɗe bututun iska. To shi bai san inda yake ba, ni zan mashi wannan. To sai ka zo kan shi, muna kallo, sai ka ɗaga kan, sai kai mai haka. Mun gani? Sai kai mashi haka. In kai mai haka da kan, to yanzu ka buɗe bututun iska, iska za ta shiga. Kaga ai da haka yake ko? To sai kai mashi haka, kaga ka buɗe. Mun gani ko? Wannan hannun sai ka sauke shi. Mun gani? To haka da kai mashi amai ko wani secretions ko wani abu cikin bakin shi, ba zai shiga ba. Kuma sannan da kai mai haka, ka buɗe bututun iska, zai shaƙi numfashi yadda ya kamata. Wannan shine ake ce ma recovery position. Na farko, ka sa ya zama flat. Na biyu, ka zo ka duba ajihun shi ko fuskar shi ko idon shi, akwai gilashi ko wani abu wanda zai iya cutar da shi, ka aje gefe guda. Na biyu kenan ko? Na uku, sai ka ɗauki wannan hannun nashi na hagu, ka yi sa shi haka. Mun gane? Na uku kenan ko? Na huɗu, sai ka ɗaga ƙafar shi ta dama. Na biyar, wannan hannun shi sai ka lankwasa shi haka, sai ka aje shi nan. Na huɗu kenan ko? Na biyar, sai ka mirgina shi. Idan ka mirgina shi, sai ka dawo wannan ƙafar ta daman nan, sai ka sauke ta. Na shidda, sai ka zo sai ka duba wannan bututun iska, ina so in buɗe shi, sai ka buɗe mashi haka. Mun gani? Mun gani ko? Sai ka buɗe shi. In ka buɗe shi, to wannan hannun sai ka ɗan sauke shi ta yanda zai samu stability, ya zauna daidai. To in kai mashi haka, Ɗan ƙara murgina. Yawwa, to shikenan, sai a aje shi, sai a tafi a nemo mota, sai a kuma ɗan lokaci-lokaci sai ka ƙara leƙowa, kana duba, kana gani yana numfashi. Eh, yana yi. Dan kada kuma daga wannan kuma a matsa gaba, kuma da kaga bai numfashi, mun koma me mataki na farko, zuciya ta tsaya, sai a koma me, sai ka juyo da shi ka fara mashi CPR. Amma in dai kai mai haka lafiya lau, to za ka ga in ka zo in kai mai haka, za ka ga ko akwai yawu yana ta zuba ta nan, yana ta zuba. Mun fahimci wannan ko? Kada ka ce a kwantar da shi a yi flat, a fara mai fifita, a fara zuba mai ruwa. To in kana mai fifita, iska kake so ta shiga, bayan kuma hanyar iska ta toshe. Ai ka san haka muke, a kwantar da shi ana mai fifita, to hanyar da iska za ta shiga ta toshe.
Mun fahimci wannan ko? To wannan abin da ya kamata a mai kenan. To in kai mashi haka, yanzu yana numfashi lafiya lau, gashi ba zai iya faɗuwa ba, sai a je a nemo ambulance, sai a tafi a kai shi asibiti. Can sai a gano me ya jawo wannan abin. Ko ma dai ba a je ba, kafin a je kuma nan kaga za a ci gaba, sai mutum ya koma ma ya ci gaba da sallar shi kafin mota ta zo. Wani sai a bar wani yana dubawa, yana ganin yana numfashi lafiya lau. Wannan shine mataki na biyu ga mutumin da ya fita cikin hayyacin shi amma kuma yana numfashi. Sai a kwantar da shi ta ɓangaren shi na hagu ko na ɓangaren shi na dama a gwargwadon hali yadda ya kamata. Mun fahimci wannan. To sai abu na uku shine gashi mutumin da yana cikin, bari mu samu wani kuma, wani ya taimaka mana. Mun gode, Allah saka da alkhairi. Sorry, mun gode. Yawwa, na uku shine mutumin da yana cikin cin abinci, wani dalili ya faru sai ya kware, ya shaƙe abincin, ya toshe mai wuya. A jira kawai. Mun fahimci wannan. Ko dai wani dalili, ko abinci, ko wani kai, wasu ma har yawu. Allah kiyaye, akwai sanda kaman ko saboda shekaru mutum haƙorin shi na abin nan, kafin ka ce mai kawai sai ka ga ya cire, zai faɗa cikin bututun iska. Ko yaro wani abu ya kware shi, ko ka san wani lokaci yara da abin nan, sai ya ɗau ƙatuwar loma sai ya je, ko kuma nama ne yana so ya ci ƙashi, sai ya sa kawai sai ƙashin nan sai ya je sai ya toshe. Kaga ai ba a haɗiye ƙashi ko? Amma shi yaro ne bai sani ba, ya ga nama kawai ya ɗauka. Ka san akwai wasu lokuta da iyayenmu a gida sai su ce suna ba yaro abinci, abincin kuma yaron bai kai shekarun da zai ci wannan abincin ba, ba zai iya taunawa ba. Garin bashi abincin sai abincin sai ya je ya tsaya, ko kuma ya shiga man huhu. Ba wani abu da ya raba bututun iska da bututun abinci. Esophagus da trachea ba haɗe suke, ɗaya na gaba, ɗaya na baya. So duk abin da zai iya shiga nan zai iya shiga can. To amma cikin ikon Allah, idan mutum ya san inda yake, sai akwai wani ɗan marfi wanda yake rufe bututun iska. Duk abin da ya zo wurin, inda ba iska ba ne, pat, sai ya kulle. Da wani abu ya zo wurin, put, sai ya kulle. Za ka gane haka idan ka ji ka ƙware. Ai idan kana cin abinci, kana magana, ko kana shan ruwa, ko wani dalili, kawai sai ka ji ka fara tari. Me ke faruwa? Wannan abincin ko ruwan ne yake so ya shiga bututun iska. Shi kuma wannan hanya Allah ya kaddara ta iska ce kawai, ba abin da zai iya shiga wurin nan. Ko hannu ka je ka taba wurin nan, ko menene, in dai ba iska ba, to wurin zai kulle. To shine abin da yake faruwa. To sai abun nan ya je bai wuce ba, sai ya tsaya. Yana tsayawa nan wurin, to sai ka ga mutum ya samu wannan halin na wannan. Yawanci za ka ga mutum ya yi haka, ya riƙe wuyan shi, ya zo ya riƙe wuyan shi. Wannan shine ake ce ma choking position. In ka ga mutum ya yi haka, wato numfashi ya ƙi shiga, ya rasa yanda zai ɗan gwada mu gani. To in ka ga wannan shine ake ce ma choking sign, wato ya rasa yanda zai yi. To in ka zo sai ka ce mashi, "Ka ƙware ne? Ka ƙware ne?" To idan ba gaba ɗaya ne ba ya toshe bututun iska, zai iya magana ko zai iya tari. Sai ka ce, "Yi tari, yi tari." In yi tari, zai ƙarfin tarin nan zai fito da abin da ya toshe mai bututun iska. Ai in kai tari, iska ce take tasowa daga ciki, daga cikin hunhu ta fito. To in za ta fito, dole ta fito da wannan abu. Ka ce mai, "Yi tari, yi tari, yi tari, yi tari, yi tari." Idan kuma ka zo kai mai magana, kaga ya kasa yin tarin nan, sai dai kawai in na ce mashi, "Ka ƙware ne?" Na ce mashi, "Ka ƙware ne?" Kawai sai dai, "Ka ƙware ne?" Sai dai kawai na ga yana girgiza kai, akwai matsala kenan. Ma'ana me? Baya ma iya magana gaba ɗaya, ya toshe. To me ya kamata in yi mashi? Akwai abubuwa guda biyu da za ka yi ma wannan mara lafiya. Sai ka zo ka gani yadda ta riƙa mashi, tana mashi dunduko. Sai ka zo nan dai ɗin nan da ka sa tafin hannunka nan da ka zo ka sa lokacin nan, to sai ka zo Sai ka yi amfani da shi, sai ka zo a bayan shi haka, sai ka yi mashi kaman ɗan duka, sai ka ɗan yi haka da shi. Eh, haka ana gani ko? To in ka zo sai ka zo nan a bayan shi, sai tafin hannunka, sai ka gani yadda ka yi kan shi haka, sai ka ɗan kwantar da kan shi haka, saboda abun in kai mai dundun ya faɗi ƙasa. To sai ka zo sai kai mai haka, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Ina bugawa ne iska ta fito, ta fito da abin nan. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Sai in duba ya fito. In ya fito sai in cire shi. Idan bai fito ba, to sai in zo sai in yi mashi na gaba. Na yi mai dundu biyar a baya, abin nan bai fita ba. To sai in zo, idan na zo sai in tsaya a bayan shi. Ka gani bai fi tsayi na ba ko? To sai in tsaya a bayan shi, ga kafata nan ta dama, inda ka fi ƙarfi, kai ba hago ne ko badami ne? Ni badami ne. Sai in sa ƙafafuna tsakanin ƙafafun shi. Mun gani? Na sa saboda me? Komin nauyin shi, kada garin abin da zan mashi kuma mu faɗi tare. To ina haka na tare shi kenan. Mun gane ko? To idan na zo sai in zo sai in dunkula hannaye na guda biyu. Wannan hannun na dama, ni ba dami ne, na fi amfani da shi. To sai in dunkule shi haka. Mun gani? Ga nan na dunkule hannuna, an gani yadda ne? Kuna gani ko? To sai in sa a saman cibiyar shi kaɗan, sai ka taɓa ina cibiyar shi take, ga cibiya nan, sai ka ɗan sa saman cibiyar kaɗan. Kun ga yadda na sa hannuna? Sai ka ɗauko wannan na hagun sai ka ɗora. Eh, in ka ɗauko na hagun ka ɗora, to sai ka danna ciki kuma ka yo sama. Shi ne wannan abin da mutumin nan ya zo yana yake mashi ciki sama. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Abin da nake nufi shine in na danna, ina danno ƙarfin iskar ciki ta zo wadda za ta taso ta shigo cikin huhu, sai ta fito da abin. To bayan na yi sau biyar sai in duba in gani, in abin ya fita sai in cire shi. Da suka yi mai haka shine abincin ya fito. Da farko ai ba ta zo ta yi mai dundu sau biyar ba, abin bai fita ba. Ƙarfin iskar dama wannan na baya ba zai kai na gaba ba. To sai ka zo sai ka sa ƙafafunka guda biyu, ni saboda badame ne, in kuma kai ba hago ne sai kai haka. To kaga in kai haka kenan kai ba hago ne dama, sai ka zo ka dunkula hannunka haka. Idan ka dunkula hannunka ko na dama ko na hagu, mun gani, sai ka zo sai ka ɗora shi daidai saman cibiya kaɗan. In ka ɗora shi haka, sai ka ɗauko wannan sai ka ɗora sama, ciki sama, ciki sama, biyu, uku, huɗu, biyar. Wannan shi ake ce ma Heimlich maneuver. In kai wannan, insha Allahu abun nan zai fito. Na yi dundu so biyar, na dawo na yi wannan so biyar, abun bai fita ba. Sai ka ƙara komawa sai ka yi dundun nan ɗaya, biyu, uku, ko da yaushe kan shi haka a duke, kuma kana kallon abun. In ya fito sai ka cire. Eh, in na ƙara yi so biyar bai fito ba, sai in ƙara koma in sake yin wannan abun so biyar. Kai ta yi haka har sai abun ya fito. Allah ya kiyaye abun bai fito ba, sai kawai kuma ka ga fa ya daina numfashi. Mun fahimci wannan? To kaga yanzu kuma an koma wancan mataki na farko. Duk sanda kai mutum bai numfashi, it means me? Zuciya ta tsaya. To nan wurin saki hannunka, sai ka kwantar da shi ƙasa. In ka kwantar da shi ƙasa, sai ka koma kai wancan abin da muka ce na farko na CPR. Amma shi bambancin su yanzu, duk sanda ka yi CPR ɗin, in ka zo kafin ka bashi numfashi, sai ka buɗe bakin, sai ka ga abin ya fito. Idan ya fito sai ka cire. Idan bai fito ba sai ka koma ka ci gaba da dannan ƙirjin. Mun fahimci wannan? Bambancin su da wancan na farko shine bayan an danna ƙirji za a ba da iska. Mun ce ba za mu ba da iska ba saboda yanayin da muke ciki, amma baɗi in Allah ya kai mu lafiya za mu koya mutane. To idan ka zo ka bayar da iska, kafin ka ba da iska dole ka buɗe bakin ka gani abin nan ya fito. Idan ya fito sai ka cire shi, idan bai fito ba sai ka koma ka ci gaba da dannan ƙirji. Mun gane wannan? To wani lokaci Idan aka samu kaman yaro ne ƙarami, a misali kaman tsayin shi haka, to kaga ai ba zan iya mai haka ba, ka gani ko? To sai kai haka, sai ka zauna. Sai ka zauna, sai kai haka, ka gani? Idan na fi shi tsayi, sai in zauna, sai in duka, in durƙusa, sai in ci gaba da mashi. Ɗan yaro da ya tasa haka, shekara 1 zuwa shekara 12, mun gane wannan? To idan ɗan ƙaramin yaro ne fa, rarrafe yake, to shi kuma wannan sai ka zo sai ka ajiye shi a kan hannunka, Sai ka ɗora shi kan hannunka, sai ka yi haka, sai ka saddar da kanshi haka. Mun gane wannan? Riƙe mani, riƙe mani. Sa mani abin nan. Sai ka ɗora shi haka. Ga kan shi nan. Mun gode. Sai ka ɗora shi kan hannunka haka. Mun fahimci wannan? Ga kan shi nan ya ƙasa. Kaga ai hikimar dai, in kun fahimci abin da muke ta magana, ai ko da abin zai fita sai faɗi ƙasa kenan ko? To kan shi na kallon sama. To farko yanzu dundu za mu fara mashi biyar. To sai ka juya shi kenan, kan shi ya kalli ƙasa, sai kai mashi haka, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Eh, mun ga wannan? Sai in juyo shi haka, sai in duba abin nan ya fita, ya fito, sai in buɗe baki, na ga abin, ƙila ƙwayar wani abu ne, ko marfin kwalba ne, ko wani abu, ko wani ƙarfe, ko wani abu da ya sa roba ya sa bakin shi, sai in cire, ko abinci. Idan ban gani ba kuma, to sai in zo in haɗa yan yatsuna guda biyu wannan. In na haɗa yan yatsuna guda biyu wannan, sai in je nan tsakiyar ƙirjin shi inda muka nuna ɗin nan ɗazu, sai ka je sai ka riƙa danna ɗaya, biyu, uku, amin, ba tsakiyar ƙirji ba yanzu. To abin da za mu ƙasa za ka je chest thrust, nan wurin sai ka danna ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Eh, in kai haka, wannan muna magana jinjiri wanda bai wuce shekara guda ba. Ka kwantar da shi ta baya, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Idan ka juyo da shi, sai ka duba abin nan ya fito, cire. In bai fito ba, sai ka danna ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar har abin ya fita. Idan ya daina numfashi, sai ka kwantar da shi, ka riƙa mashi CPR wannan da muke yi. Mun fahimci wannan? Ga yaro wanda bai shekara guda ba kenan. Idan ya tasa shekara 2, 3, 4, 5, kamar wancan da sai ka duka kai mashi. In kuma babba ne, kai mai a baya, ka kuma juya kai mashi a ƙirji. Wannan abubuwa guda uku kenan da muke so mutane su fahimta. A taƙaice, na farko, mutum baya cikin hayyacin shi, bai san inda yake ba, me yake buƙata? A taimaka mashi da chest compression 100 zuwa 120. Kafin ai wannan wurin ba haɗari, ban cikin haɗari, bai cikin haɗari, haka ne? Sannan kuma bai san inda yake ba, na taɓa shi, na taɓa shi, bai san inda yake ba. Sannan in nemo mai gudunmuwa, sannan in zo in riƙa yi ɗaya, biyu, in haɗa hannaye na guda biyu bayan kuma nan ake, ba haka shimfiɗa hannu ba, a'a, sama, ɗaya, biyu, uku, 100 zuwa 120. Sannan ina yi, ina yi wannan, sannan a taimaka mai da iska, a nemo ambulance, a tafi asibiti. A na biyu kuma yana numfashi amma bai san inda yake ba, sai a sa shi a kwantar da shi ɓangaren shi na hagu ko na dama. Sai na uku, idan ya shaƙe ya kware, sai a sa hannu a ciki a riƙa dannawa ciki sama, ciki sama so biyar. Haka nan baya shi ma a bugi bayan shi so biyar. So wannan shine abubuwa guda uku da muke fatan Allah Subhanahu Ta'ala ya sa mun dace a matsayin mu na musulmi. Da abin da zaka fara ka ce mai bismillahi, eh, zaka fara ka ce bismillahi. Muna yi ne da izinin Allah. Wa ubri'ul akmaha wal abrasa, Allah cikin ikon shi ya sa mutumin nan ya tashi. In kana yi kaga ya tashi, sai ka ce me? Alhamdulillah, ko? Sannan a tafi da shi asibiti. Allah ya kiyaye, kana cikin yi, kana cikin yi kuma dai still duk kai kokarinka, kada mu mance kuma kamar yadda malamai suka koya maka, kana talqini, kana ce mai la ilaha illallah, Kana yi, kana yi, kana la ilaha illallah. In Allah ya sa ya tashi, falillahi alhamdu. In ma bai tashi ba, kana ta mai talqini. So a taƙaice, insha Allah, abin da muke so mu fahimtar da mutane kenan. Yanzu da next thing shine za mu je, kafin tambayoyi, za mu so mu yi demonstration. Muna so za mu zaɓi mutum uku. Na ɗaya wanda zai mana na CPR, sai mutum na biyu wanda zai mana na recovery, sai na uku wanda zai na choking kwarewa. To yanzu waye za mu samu na farko?
Lokacin sallah fa.
To yanzu ne lokacin yayi?
Ya zo gaskiya.
Na a 20 minutes yanzu muke da su. To za mu iya yin kowane minti 2, 3, 3 zuwa 10. Daga nan minti 10 sai mu ba da na tambayoyi ko? Eh, to kuma ko bayan sallar inda buƙata ko wasu tambayoyi ai za mu iya yi. In kuma mun gama shi kenan. Yanzu mu samu mutum guda ɗaya wanda zai mana demonstration na CPR practice.
Zuwa fito mana, ɗan gwada mana ne wanda zai iya yi.
Idan mutum ya kuskure ai za a gyara mashi, ai dama duk koyo muke ko?
Eh, wanda ya fahimta, mutane biyu, sa wayar a jikinka.
To yanzu abin da Malam Abbas, kawai kana tafiya ko bakin shagonka ko kana wani wuri, kawai sai kaga mutum ya faɗi, eh, kuma wannan mutumin ya faɗi kuma baya numfashi. Ga wannan bawan Allah nan, me ya kamata ka yi? Ga shi nan ya faɗi baya numfashi, bai san inda yake ba. Kawai ka zo, kila ka fito ne a hanya ko a masallaci ne ko a gida ko wani wuri, kawai sai ka ga ya faɗi. Kuma kana da wannan ilimin yanzu ka koyi shi a yau, me ya kamata kai mashi?
Farko za ka fara
Ga shi nan mara lafiya, ci gaba da masu bayani, suna jin ka.
Farko mutum zai fara duba in yana cikin matsala ko shi wanda zai yi wa wannan treatment ɗin baya cikin matsala.
Yeah, excellent. So ka zo kana dan dubawa haka.
Wanda zai fara duba in akan titi ne misali, in sai ya tsayar da mota ta nan gefen, sannan ya tsayar da mota ta nan gefen.
Alhamdulillah.
Sannan ya je ga marar lafiya. In ya je ga marar lafiya, sai ya tambaye shi, "Are you okay?" In ya ba da amsa.
Ka taba shi, ka taba shi, ka tabbatar idon shi biyu.
Taɓa shi.
Eh, ga nan ka taba shi.
Kana
Yau.
Lafiyan kalau? In yayi magana, to that means yana numfashi kenan.
A ya san dai inda yake.
Ya san abin da yake, ya san inda kuma yake.
Na'am.
Sannan bayan nan sai in yana wannan shi kenan, ba wani matsala. In yayi magana, sauƙi wannan.
Sai ka duba me?
Eh.
Sai ka duba me? Ya ansa ko bai ansa ba?
Iya ɗan jeho ɗan magana don kar a wuce gaba.
To eh.
Ya kamata ya janye shi before ya fara.
Eh, ai kamar yadda ya faɗa, mu kaddara cewa ya ba cikin danger yanzu. Eh, ya fita cikin danger. Yawwa, eh. To ka taɓa ka gani, bai san bai ansa ma ba.
Bai amsa ba.
Eh.
Sai ka samu hannunka.
Kafin nan. Yawwa.
Eh, to sai ka kalli yana numfashi.
Yana numfashi ko bai yi?
In baya numfashi, sai ka samu hannunka.
To. Kafin nan.
Ce wannan za a yi.
Kaga yanzu baya numfashi kuma bai san inda yake ba. Kafin ka fara sai ka nemi gudunmuwa. Idan ka fara kila ka gaji, baka kira mota asibiti ba, baka kira ambulance ba, ka gane? To kaga sai kai sauri sai ka nemi gudunmuwa kafin ka fara. Na'am.
In ka nemi gudunmawa daga asibiti ko daga waya ko da wani kusa da kai.
Yes. Excellent. Na'am.
In ka nema, in an tafi, sai kai kuma ka fara wannan abu da aka koya.
To.
Shine sai ka samu tsakiyan nan ɗin shi ka duba tsakanin nan ɗin shi da nan ɗin shi, za ka ga tsakiya nan.
Na'am.
Sai ka sa hannunka haka. Haka.
To.
In ka sa hannunka, sai ka yi haka. Kar ka bari hannunka ya haka.
Good. Yes, good, good.
Kuma za ka yi haka.
Yawwa.
Sai ka dinga dannawa.
Ka miƙe. In kai haka za ka iya gajiya. Miƙe sosai, tsaya tsaye. Kai, eh, okay. Ba za ka iya miƙewa haka ba? Saboda in kai haka gajiya za ka yi, za ka iya kuma jima kanka ciwo. Tsaya tsaye kawai. Ehe. To.
Sai ka dinga danna mai tsakiya.
To kakka ɗora hannunka haka, a'a.
Haka. Kada ka taɓa. Yawwa, to.
Sai ka dinga danna.
To.
Ɗaya, biyu, uku, huɗu.
Kana ga za ka yi 100 haka? Da haka yadda kake za ka yi 100?
Eh.
Za a samu 100?
Eh, za a samu 100. Sai ka dinga yi da sauri, sai ka ƙara saurin.
Yawwa, yi mu gani to, mu je, mu je.
Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, har 100.
Yawwa, aƙalla 100 zuwa 120.
Eh, akan 100 zuwa 20.
Na'am, yes, alhamdulillah.
In ba a samu, in mutum bai samu yayi wannan da ƙarfi ba, that means jinin ba zai harba zuwa ƙwaƙwalwa Yadda ake so.
Ƙwaƙwalwa ba, eh.
In mutum ya yi kamar misali yana yi a hankali a hankali, ko kuma mutum ya dinga yi da sauri.
Da sauri, da sauri, eh.
Jinin zai tafi da sauri kuma ba zai dawo ba.
Yawwa, adadin ba zai isa ba zuwa ƙwaƙwalwa. To alhamdulillah. So kuma muka ce in akwai wani ɗan kyalle dai, kaga dai yanda aka koyar da mu kenan, sai ka rufe bakin shi da hancin shi for now dai, saboda wannan dalilin wannan ciwo, ko kuma yana da wani ciwo wanda an huhu, kila yana da TB, ba za ka so kuma daga kai kuma ba da gudunmawa ba ka ɗauka. To amma next time za mu koya yadda bayan ka yi wannan sai kuma ka zo ka ba da numfashi. Mun fahimci wannan? Mun fahimci wannan? To alhamdulillah. Sai next volunteer. To yanzu shi wannan mara lafiya, ila kamar yanzu nan, Allah kiyaye, kawai ya faɗi ne ana sallah gaf, sai mutumin nan sai ya faɗi. To yanzu ka zo ka same shi, kana shigowa masallaci, dama kila baka jona sallah ba, ko kuma makwabcinka ne, sai ka ga ya faɗi, me ya kamata kai mashi? Sai yana numfashi amma bai san inda yake ba.
Na farko dai yanzu, saboda lokaci, na kaddara kamar dai na yi abin da ya fara bayani na farko, na tabbatar baya cikin danger, ni ma bana cikin danger.
Na'am, excellent.
Duka an yi wannan, yana gefe. To farko abin da zan yi shine in tabbatar yana numfashi. Numfashi kuma ya kasu kashi kashi.
To yanzu wani zai taimaka mana wanda za mu yi ɗan demonstration?
Zo in ƙara ma.
A'a, wani dai, wani ya taimaka mana. Eh? To ai sai ka kwanta. Ka tabbatar yanzu baya cikin haɗari, baka cikin haɗari.
Na tabbatar baya cikin haɗari, bana cikin haɗari.
To.
Kuma na tabbatar numfashin da yake asalin numfashi ne, ba wai irin yadda ba wai shashsheka yake ba.
shashsheka yake ta,
To na farko abin da zan yi shine sai in duba dukkan jikin shi.
Kafin nan?
Eh?
Kafin nan?
Kafin nan.
Eh. In ka zo sai ka tabbatar ka taɓa shi, ka tabbatar.
Eh, sai na taɓa shi, na taɓa shi, na kira sunansa. In ya amsa, to yana nan cikin.
Eh, kuma kada mu mance fa, kada ka zo ka riƙa "Alhaji, Alhaji", a'a, ka taɓa kafaɗar shi, "Alhaji, Alhaji", ka taɓa shi sosai. Ka san ƙila in bacci mai nauyi ne fa, to ka taɓa shi sosai. Yawwa.
Bayan na tattaɓa shi sosai, na tabbatar baya cikin amma yana numfashi.
hayyacin shi, To.
Sai in tabbatar da cewa babu wani abu da zai cutar da shi gurin yi mai abin da ya dace.
Na'am.
In duba aljihun shi da wuyan shi da hannunsa da sauransu duka, na cire shi daban.
Excellent. Yes, excellent. Na'am, excellent.
To yana kwance haka.
Na'am.
Farko abin da zan fara yi shine zan ɗago kafan shi.
Na'am.
Ya danganta ne da ina nake son kwantar da shi, ko hagu ko dama.
Na'am.
Idan na ɗaga kafan shi haka.
Na'am.
Bayan na ɗaga kafan shi haka, sai in ɗauki wannan hannun shi haka.
Na'am, yes. Na'am.
Idan na ɗauki wannan hannun
Kafin nan, kafin nan, kafin wannan hannun. Yes.
Okay. A wannan shi ne ake sa.
Na farko, na hagu.
Idan na ɗauki wannan hannun shi, sai in sawo shi haka.
Nan, nan, nan.
Okay, eh, haka.
Yawwa.
Okay, sai in sa wannan hannun haka.
Yawwa.
Idan na saka wancan hannun haka, sai in ɗauki wannan.
Na'am.
Sai in mai haka.
Na'am.
Tabbatar ya tashi haka.
Na'am, excellent.
Idan ya tashi haka, sai in mirgina shi.
Yes. Yawwa.
Bayan na mirgina shi haka, to saboda kar ya ƙara dawowa, yana da nauyi da sauran, sai in ɗauki wannan ƙafa.
Na'am. Na'am. Good. Yes.
Sai in sa haka.
Yawwa.
Idan na ɗauki wannan ƙafar na sa haka.
Wannan kuma a miƙe ta ba?
Wannan a miƙe ta.
Yes, good.
Idan na sa wannan ƙafa haka, na tabbatar ya zauna.
Na'am.
Sai in zo ta kan shi.
Yes.
Idan na zo ta kan shi, sai in yadda wannan hannun haka.
Ah, no, no. Wannan ɗin da yana nan yanda yake.
Wannan yana nan.
Eh.
Wannan ɗin haka sai dai ya kwanta da kyau.
A'a, yana nan ɗin da yanda yake. Me ya kamata kai ma kan?
Ok, saboda numfashi.
Yawwa, eh.
Sai in fitar da
Yawwa, a hankali sai ka ɗan ɗaga shi ko? Yawwa, to wannan hannun kuma preferably yanzu da yake shi ya ɗan wannan ne, sai ka ƙara sauke shi haka ya ɗan, yawwa, sauke shi, yawwa. Nan kuma ka ɗan ɗaga kan shi ya yanda zai ka buɗe bututun iskar shi. Alhamdulillah, mun fahimci wannan ko? Yawwa, sai last one. Yawwa, so recovery position, sai last one. Na za mu samu mutum biyu na choking. Ku yi haƙuri to. Bismillah, abokina. Zo mana. An maka? To, bismillah, bismillah. Then, to waye zai yi choking ɗin? To, yana cin abinci sai kawai ka zo sai sa hannunka ne. To, gashi nan ya shaƙe ne.
To, farko zan zo in tambaye shi, ka shaƙe ne?
Yawwa, to ya kasa magana, yawwa. Eh. Sai ka ce mashi yi tari.
Sai in ce yi tari.
Yi tari. Eh. To wani ma bai iya tarin, kawai sai dai ya riƙa ɗan.
Daga nan sai in zo nan bayansa.
To.
Sai in abin nan ɗin shi sau biyar.
To, Bismillah, bismillah. Shafawa kake. Shafawa kake. Sai ka ɗan, ka gani, ai sun ji, kaga. Za ka ji ƙarfin kana bugun hanhun kenan. Amma an A'a, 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 kafin nan, na farko ka fara, eh, yawwa.
Kuma zan sa ƙafa na. Yi tari, yi tari, yi tari.
Eh, yawwa.
Kamar sau biyar.
Biyar, to.
Ba a samu, kuma sai ina dubawa.
To.
Idan abun ya fara.
Na'am, na'am, good.
Sai in ciro shi.
Na'am, yes.
Abun nan ba sai next sai in ƙara juyowa.
A'a, a'a. Ta can bayan dai.
Can inda kake sa kafar nan da ke cewa ka sa kafa.
Eh.
Ta nan kenan. Sai riƙe na.
To.
To sai in sa wannan hannuna na dama.
To.
Sai in riƙe shi wajen.
A, ka dunkule shi. To, sai ina za ka sa babban ɗan yatsanka?
Na?
Ina za ka sa babban ɗan yatsanka?
Wannan?
Ya kalli saman cibiyar shi.
Wannan ke.
A'a, dunkule hannun. To, ka dunkule shi, to sai kai haka.
Na.
Ka fahimta, saman cibiyar shi. To, sai ka, yawwa, good, good. To, sai kai me?
Danno shi haka.
Ciki sama, sai ka danna ciki. Yawwa, ehe. Ɗaya, biyu. Amma baka tsaya daidai ba saboda za ka iya faɗuwa. Yawwa. Duk saboda in yana da nauyi faɗuwa za ka yi, ka tsaya tsaye daidai kai haka. Yawwa, ehe. So in kai ɗaya.
Hankali.
Excellent. So bayan ka yi wannan sai ka duba. Eh?
Ina duba.
Eh, abin ya fito sai ka cire. Yawwa. So kuma idan mutum ya daina numfashi fa?
Idan sai in koma farko sai in yi ƙoƙarin kwantar da shi.
Yawwa, ka kwantar da shi flat, ka koma ka riƙa mai CPR ba. Duk sanda kuma ka yi CPR, me za ka yi next?
Na?
Bayan ka yi CPR ɗin, me ya kamata ka yi?
Idan na yi?
Kana yi kana dubawa, kila wannan abin da kake mai abin ya fito. Eh, in ya fito sai ka cire. Mun fahimta ko? Alhamdulillah. To idan kuma ƙaramin yaro ne fa?
Dan a ce shekara na.
Eh, in ga ƙaramin yaro ne shekara shi 10, me ya kamata ka yi?
Dan shekara 10 to.
8 ko 10.
To zan ɗan durƙusa haka.
Yawwa, yanda za ka daidai da tsayin shi ba? To yanzu wannan yaro ɗan ƙasa da shekara 1, shekara 1, eh.
Zan riƙe shi.
Eh, ya za ka riƙe shi?
Na?
Ya za ka riƙe shi?
Normal dai riƙewa haka, yanda ƙirjin shi zan ɗago shi haka.
A'a. Hannunka nan za ka tallabe shi.
Na, kan shi.
Sai ka kifa shi, miƙe hannunka haka sai ka tallaba shi.
Farko in kifa shi.
Yawwa, in ka kifa shi sai kai mai me?
Na, to shi kuma yatsa ne.
A'a, bayan shi ne nan wurin.
Na?
Bayan shi ne nan wurin, yanzu ai ka kifa shi. Eh, to me za ka yi mashi?
Daidai bayan nashi.
Eh, tsakanin allon kafaɗa nan sai ka yi haka.
Yawwa. To shi kuma misali a hankali zai.
Ai haka za ka yi ko? A haka yake.
Yawwa.
To sai kai me?
A haka.
Ɗaya, huɗu, biyar ko? To daga nan kuma sai kai me?
Daga nan kuma zan iya, sai ina duba. In abin ya fito, Sai a cire.
To. To sai kai me kuma?
In kuma na ga next Wani abin da sai in ƙara dawo.
To sai ka dawo da shi a hannunka na dama yanzu kuma ko?
Na dama.
To sai kai me kuma? To kalle yadda ka riƙe matashin, misali inda shi ne, akwai ɗan abin da zaka gyara yanzu kaɗan.
Na.
Akwai abin da zaka gyara, sai ya yi ƙasa haka.
Yayi ƙasa.
Kullum kan ya kalli ƙasa, yawwa, saboda abin in ya fito. To sai kai me?
Na.
Yawwa, yan yatsa a tsaye, a tsaye, yan yatsunka biyu haka, sai ka danna wurin nan da za ka yi mai CPR, sai ka danna so nawa?
So 5.
Eh, in ka yi so 5, sai kai me?
Shi ma ina duba.
Ka duba ka ga abin ya fito, ka buɗe baki, in ya fito ka cire ko. To sannan me? Bai fita ba, abin bai fita ba, me ya kamata ka yi kuma? Sai ka sake.
Sai in ƙara dawo.
Eh, amma kullum ka riƙa sauke hannunka ƙasa, yawwa, sai ka ƙara duba, sai kai me?
Still.
Sai kai me? Yawwa.
So 5.
To sannan me kuma?
Shi ma in ƙara duba.
Ka duba, sannan me?
In ƙara kuma dawo.
Yawwa, ka ƙara dawowa. To alhamdulillah, alhamdulillah, Allah saka da alkhairi.
Likita, muna da wani masallaci ne.
Ok, to akwai yanzu tambaya, eh, tambayoyi. Okay. Ga lokaci, mu ma din za mu tafi. Amin, amin. Na'am. Ok, to.
Na farko shine kamar yadda ka aka mana bayanin cewa Abun yana faruwa ne musamman na ɗaukewar numfashi.
Na'am.
Abin da ya shafi mutum, wani abu da kake ci ko sigara haka da ya hayaki da sauransu. To me alakan haka kuma da wanda maybe wani labari za a kawo mai wanda bai ji daɗin shi ba, sai ya yanke jiki ya waɗi? Shi kuma wani category ya waɗi? Wannan na biyu kuma shine, ni nawa kamar shawara ne, kamar malaman education suna cewa in ana ba da practical education, yana da halin an zo wani gaba, mai sauraro yakan iya yin tambaya gaba, saboda zai iya gudun mai kafin ka gama ya maka tambaya.
Eh. To amin, amin. Ba tambayar shi ta farko shine ba lalle ka gane me ya jawo ba, kai dai yanzu so kake ga bashi gudunmuwa. Abu ukun nan kawai zaka kalla, ko abu biyu, kaka yana numfashi, ya san inda yake, shine zaka kalla. Ya san inda bai san inda yake ba, baya numfashi. Bai san inda yake ba amma yana numfashi. Ba lalle ka gano menene ba, magana ce aka yi ta ɓata mai rai ko kai ba abin da ya dame ka ba. Abu biyu kake kallo: bai san inda yake ba, yana numfashi ko bai numfashi. Gano dalilin da ya jawo mai wannan abun ba aikin ka ba ne, ka bari in an je asibiti can sai su yi aikin su. Na farko kenan. Na biyu, wani lokaci dalili shine bayanin nan da ake yi na practical din, kila akwai za a yi shi gaba, ka fahimta? To idan ka tsaya din, aka tsaya nan wurin, ƙarshen ta kuma kafin a je a gaman, wannan ya yi tambaya, wannan ya yi tambaya, sai kuma a tsaya a daɗe wurin nan. Kila da in an gama, tambayar da kake da ita kila za a amsa maka a sanda ake practical din. To shi yasa muka ga cewa a bari a gama practical din. Musamman yanzu idan aka zo, yawanci shawarar da muke ba da shine sai ka rubuta, tunda dan adam yana da mantuwa, sai ka rubuta. In ka rubuta, insha Allah ba za ka mance ba. Shi yasa ake so dama in ka zo wurin sai ka riƙe da biro da takarda, dama damuwanka mantuwa. To shine muke ba da wannan shawara, shi yasa ake cewa a gama practical din. Any other question?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Tambaya ta bata wuce guda biyu ba zuwa ɗaya. Akwai wanda za ka ga yana tafiya ko yana gudu haka, yana jogging, za ka ga heartbeat ɗin shi ya ƙaru. Yana heartbeat ɗin shi yana tafiya sosai. Shi kuma wannan ya mutum zai yi? Don akwai kuma yaro wanda za ka ga yana wasa da balloon, ta shige mai maƙogaro. Da shi kaga ba cikin ciki ba ne kuma ba ƙirji ba ne. Ya mutum zai yi don ya kare? Don akwai wani maƙotan mu haka, shi ma irin wannan yaron ma har ya mutu. Balloon ce ta shigan mai maƙogaro, ya kasa numfashi, gashi ta bakin ita ce a waje. Abin kuma in ya shaƙi numfashi sai ka gane ai.
So yanzu abu na farko shine wannan mutumin da yake gudu yana waye da sauransu, waɗannan abubuwan da muke faɗa, kaga nan ba wai bayanin asibiti muke ba, mutum zuciyar shi tana buga da sauri ko kaza da sauransu. So wannan ba shi. Eh, ban fahimta tambayar ba. Eh.
Numfashi ya ɗauke. Yawwa, to kaga yanzu wannan numfashi ya ɗauke, duk in ka tsaya, in na dama kana gudu, kai gudu, kai gudu sosai, ya wannan ɗinka ya kai fi ƙarfin buƙatar da jikin yake da ita da numfashin, za ka tsaya sai ka huta. To kai idan ka zo wurin shi za ka gani abu ya faɗi ne, bai san inda yake ba. Ka gane? Dole in ya tsaya ai zai koma normal. Ka fahimci abin da nake nufi? Zai koma yadda yake normal. Amma yana tsaya wannan sai ya daina numfashi ko kuma zuciyar shi ta daina bugawa, kaga ba zai ci gaba da tsayuwa ba, faɗuwa zai yi. To idan ya zo ya faɗi, kawai zaka kalla ne ka gani yanzu ya ci gaba da numfashin ko bai numfashi, ya san inda yake ko bai san inda yake ba. Yawancin wannan abin da ake na ƙwallo ko gudu, zaka ga ƙarshen ta mutum in ya ɗan tsaya yana dawowa cikin hayyacin shi. Ka fahimta ko? Ba lallai ya fita cikin hayyacin shi. In ya fita cikin hayyacin shi, wannan dai matakan abin da nake so mu gane, ba sai ka gano menene dalilin ba, gudu yake yi, ƙwallo yake yi, me ya faru, kai dai ka kalla yana numfashi, ya san inda yake, shine zai taimaka maka. Sannan tambayar ka ta biyu shine na balloon ɗin nan da kake magana. Idan kamar yadda muke maganan nan shine, sai ka zo sai ka ce mai yayi tari, yayi tari ya fito da abun. Yana tari, kai kuma kana sa hannu kai tun daga balloon ɗin waje, sai kai ƙoƙarin zara balloon ɗin. In yana tari zai fito da shi, kai kuma sai ka taimaka ka zare mashi. Idan an ci nasara to, amma idan ka ce ma yayi tari ya kasa yin tari, to wannan abun da muka yi na ciki, in babba ne sai kai mashi na ciki, in kan ƙarami ne shi ma za ka iya duka kai mashi na ciki, in kuma na dundu ne na baya shi ma sai kai mashi. Ka tabbatar dai ka yi ƙoƙari ka fito da abun wannan balloon ɗin. Kana yi mashi, kana ƙoƙarin fito da balloon har a samu a isa asibiti. Kila akwai abin da kai ba za ka iya yi ba, wannan taimako ne na gaggawa kake so ka ba wannan mara lafiya, so a yi ƙoƙarin cire balloon ɗin. Allah ya sa mu dace.
A yi haƙuri, a yi haƙuri, a yi haƙuri, ba mun daina zuwa kenan ba, insha Allah.
Za mu ci gaba insha Allah. Insha Allah.
Lokacin sallah ya yi, mun gode, Allah ya saka da alkhairi, kuma wannan abin da muka yi Allah ya sa shi ne hanyar da taimaka mana.
An samu abin nan list ɗin ko?
Muna fatan next time za mu zo wannan
Mu samu certificate ɗin.
Kuma akwai maganar certificate, wannan suna da aka ba da, Allah da za mu zo mu kawo muku certificate, kowa zai samu certificate na attendance na wannan abu, insha Allah.
To mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara. Yanzu a gurguje zan kira Malam
Zan ba da namba, duk wanda yake da tambaya sai ya kira sai a yi mai.
Insha Allah sai ba da namba, wanda ke tambaya sai ya kira insha Allah. Za mu kira Malam Abdullahi Abubakar a madadin shi wanda ke Chief Imam, sai mana jawabi na godiya a madadin Chief Imam insha Allah.
Babin.
Malam Abdullahi, bismillah, a gurguje minti 2.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Gaskiya magana shine wannan demonstration da aka yi mana, ko wannan show da aka yi mana, ko wannan majigi da aka yi na kulawa da harkar lafiya, wallahi ba ƙaramin abu ba ne ba. Domin hanyar ceton rai ba ƙaramin abu ba ne ba. Yanzu ja mana ayan Alkur'ani yake cewa Allah ya ce duk yanda za ka yi kai ka tsayar.